Idan saurayinki ya mare ki, ya za ki yi? Me yasa ake kiranki da 'yar gatan baba? 'Yar gatan baba suna ne na shalele, irin ta gaban goshin nan. Ka gane ai. Da gaske ne kina da tsiwa ko ba a fim ba? Eh. Ina da tsiwa. Halayya ta ce. Wani sa'ilin ma in kaga ina tsiwa a fim, yawanci waɗanda suka san ina musu tsiwan ne. Amma fa ni ba ruwana. Waye saurayinki a Kannywood? Babu shi. Da ma dai a Bollywood ka tambaya, da na baka amsa. Ya ce kin yi fina-finan waɗanda suka yi shura a baya, kawai kwana biyu kawai sai aka ji ki shiru, me ya faru? Na ɗan ɗaga ƙafa daga industry na ɗan kwana biyu ne kaɗan. Saboda na fara aikin gwamnati, sai ya zama na cewa can an riƙe ni sosai. Nan kuma idan na ce zan haɗa dai kai abin dai ba zai dai yiwu ba in haɗa duka gabaki ɗaya. To amma dai yanzu na dawo ka'in da na'in. Ba wasa, sai an ma fi da insha Allah. Idan saurayinki ya mare ki, ya za ki yi? Zan ji dalili. Laifi ne mai ko kuma me ya faru? Idan kuma kawai ya mare ni ne don sha'awa, ni ma hakan zai burge ni wajen ramawa. In kuma laifi ne, sai in ce yallaɓai ka yi haƙuri. Menene burinki 'yar gatan baba a wannan lokacin? Burina na tsallaka Bollywood, na yi fim da Hrithik Roshan. Shi ne kawai burina. Waɗanda na baku amsa, da fatan kun ji daɗi. Waɗanda ban samu damar amsa tambayoyinku ba, ku yi haƙuri, za mu haɗu wani lokacin. Sunana Hafsat Muhammad, wacce kuka fi sani 'yar gatan baba.